An yi wani zamani da Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da suka shahara ta fannin noma da kuma samar da abinci da ke iya wadatar al'ummar ƙasar, har ma da fitar da shi zuwa ƙetare, musamman masara. Rahotanni a baya sun bayyana cewa Najeriya tana samar da ton miliyan 13 na masara. To sai dai wasu matsaloli da suka haɗar da matsalar tsaro, ƙaruwar amfani da hatsin daga mutane, sabbin manufofin gwamnati, rashin ingantaccen iri na shuka da kuma takin zamani, kaucewa manufar sauya matsugunin shuka, wato shifting cultivation a turance. Waɗannan na daga cikin matsalolin da suke kawo cikas a ɓangaren noma. A ƙasar nan ana yawan noma waken soya da masara saboda irin amfanin da yake da shi, musamman ganin cewa ɗan adam da dabbobi na amfani da shi. Har ila yau a faɗin duniya ana gudanar da hada-hadarsa, inda kamfanoni ke sarrafa amfanin gona suke saye da yawa domin sarrafa shi wajen nau'ikan abinci. Bugu da ƙari, a ƙasar nan buƙatar hakan na ƙara ƙaruwa a kullum, musamman ganin cewa ana buƙatar waken wajen samar ma da yara abinci mai gina jiki, waken soya kenan. Jihohin da suka yi fice wajen noma masara da waken soya, jihohin da suka haɗa da Kaduna, Kebbi, Kwara, Jigawa, Katsina da Borno. Har ila yau jihohin sun haɗa da Benue, Nasarawa, Kano, Zamfara da wani sassa na birnin tarayya Abuja. Wasu daga cikin nau'in kayayyakin abinci da ake sarrafawa da waken suya a nan gida Najeriya har ma da wasu ƙasashen Afirka: madara, awara, soya milk da sauransu. A babin masara kuwa, akan yi tuwo, dambu, faten tsaki, abincin kaji, a gasa ko a dafa ko kuma a yi gugguru domin marmari. Za ku iya samun wasu da ma ƙari a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku lalube mu a kafarmu ta intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng. Sunana Ahmed Musa, ɗalibi mai sanin makamar aiki.